أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Alhamis, wanda a gurguje lokaci ne da zan gabatar muku da wani tsokaci na sumbatu da wani bawan Allah ya bar fejinsa ya je ya laɓe ya yi, wanda ɗazu ina bibiya haka sai na ga sumbatun da ya yi, wanda har yau dai ina ƙara maimaitawa. Mu faɗi su faɗi, ta nan ne za a gane addinin gaskiya. Mi raddi su faɗi, mi raddi, ta nan za a gane, ba mai shiru ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Shi yasa dole ne mu yi bayani. A gurguje zan sa muku kuji sumbatun da mai shi yayi, wanda ya bar fejinsa ya tafi wani feji, wato ya tara waɗanda zai tara, ya gaya musu ƙarya da gaskiya, ya yi sumbatu da sunan ilimin addinin Allah. Wanda farko za mu fara dannawa bayanin da ya yi a kan sufanci. Ya kawo zancen Shekul Islam bin Taimiyya. Wannan akwai cin amana ta ilimi, wanda suna istidlali da zancen Shekul Islam bin Taimiyya dangane da sufaye, kuma akan sufancinsu su karan kansu. To shin Shekul Islam bin Taimiyya in yana magana akan sufanci, yana magana ne akan irin sufancinku? Ku yi adalci, ba a irin sufancinku yake magana akai ba. Wannan zan bayyana hakan, zan fara sa zancensa, wannan gaba na farko kenan. Sa'annan kuma mu ci gaba da sawa cikin abin da ya faɗi, muna ba da amsa ga mai hankali, sai ya auna da abin da ya faɗi da abin da muka faɗi, sai ya karɓi gaskiya, mai nufatar gaskiya kenan. Zan fara sawa ku ji.
Mafi yawa idan ka cire fahimtar Ibn Taymiya akan Ibn al-Arabi, ayi mun afwa, yana cewa Ibn al-Arabi, wato Ibn Arabi. A ka'ida malamai sun rabe tsakanin Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ake ce masa Ibn al-Arabi da alif da lama cikin al-Arabi. Shi kuma wannan asufi Ibn Arabi al-Hatimi, shi kuma sai a cire alif da lam sai a ce Ibn Arabi. So amin afwa, bayan mafi yawa idan ka cire fahimtar Ibn Taymiya akan Ibn al-Arabi, ayi mun afwa, yana cewa Ibn al-Arabi, wato Ibn Arabi. A ka'ida malamai sun rabe tsakanin Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ake ce masa Ibn al Mafi yawa idan ka cire fahimtar Ibn Taymiya akan Ibn al-Arabi, ayi mun afwa, yana cewa Ibn al-Arabi, wato Ibn Arabi. A ka'ida malamai sun rabe tsakanin Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ake ce masa Ibn al-Arabi da alif da lama cikin al-Arabi. Shi kuma wannan asufi Ibn Arabi al-Hatimi, shi kuma sai a cire alif da lam sai a ce Ibn Arabi. So amin afwa, bayan na ce Ibn al-Arabi al-Hatimi, ina nufin Ibn Arabi. Idan ka cire fahimtar Ibn Taymiya akan Ibn Arabi al-Hatimi, to zaka iske kusan in ka ji ya yaƙi tasawuf, to irin mutanen da muke yaƙa ne a cikin tasawuf mu ma, wato masu sa rigar sufaye amma ba sufaye ba. Amma sufaye na haƙiƙa, ya kawo ta'arifa ɗinsu da dama a farkon fatawan shi na farko a cikin mujalladin 11 na Majmu'ul Fatawa ko Majmu'ul Fatawi, duk ana iya faɗa. Ya
A nan ku duba ku saurara da kyau, ya ce in ka cire Ibn Arabi a cikin fahimtar Shekul Islam Ibn Taimiyya, za ka ga sufayen da yake yaƙa, shi ma ya ce shi ma irinsu suke yaƙa. Wato in ka cire Ibn Arabi, wato shi Ibn Arabi Wato shi ma yana daga cikin sufayen da Ibn Taymiyyah yake yaƙa kenan. Shi yasa ce in ka cire Ibn Arabi, wanda kuma shi Ibn Arabi shine umda na aqidar wa'annan, shi suke cewa Ash-Shaykhul Akbar, shi suke cewa Al-Kibritul Ahmar Muhyiddin bin Arabi Al-Hatimi. Tsaya ku ji ya ƙara faɗi, in ka cire Ibn Arabi, kaga wato shi ma ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyyah idan yana magana kan sufa yana yaban su, babu su Ibn Arabi a ciki. Zan sa ku ƙara ji da kyau sannan sai mu yi masa raddi.
Ibn Arabi al-Hatimi, to zaka iske kusan in ka ji ya miya al-Hatimi, shi kuma sai a cire alif da lam sai a ce Ibn Arabi. So amin afuwa, baya na ce Ibn al-Arabi al-Hatimi, ina nufin Ibn Arabi. Idan ka cire fahimtar Ibn Taymiyyah akan Ibn Arabi al-Hatimi, to zaka iske kusan in ka ji ya yaƙi tasawuf, to irin mutanen da muke yaƙa ne a cikin tasawuf mu ma, wato masu sa rigar sufaye amma ba sufaye ba. Kowane malami idan zai yi tafsiri a
Gaskiya ne. To kaji abin da ya ce cewa in ka cire Ibn Arabi a cikin fahimtar wato Ibn Taimiyya, irin sufayen da suke yaƙa ne waɗanda suke sa rigar tasawuf. Wato Ibn Arabi shi ma ɗin wanda kace in aka cire shi, wato Ibn Taimiyya yana yaƙarsa kenan a fahimtar Ibn Taimiyya. To kaga wannan sai mu duba, to shi Ibn Arabi meye shi a cikin sufancinku, wanda shine umda. Zan fara tabbatar da haka, sa'annan kuma sai in koma cikin sukar da Ibn Taimiyya yake masa. Wannan littafin a gurguje gashi da kuke gani, Kashiful Ilbas ne an Faidatul Khatmi Abil Abbas na Sheikh Ibrahim Inyas, gashi a hannuna. Wanda tsaya mu je, to meye matsayin Ibn Arabi a cikin sufancin kuku? Ibn Arabi shine cibiya, shine asas, shine umda na sufancin kuku, wanda a wannan littafi gashi na Sheikh Ibrahim Inyas ya yabe shi cikin faslun fi anna qawl al-muridi alfani fi hali sukrihi wa ghaibatihi ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah, haddai zuwa inda ya kawo. To wanda shafi ga shafi, shafi na 254, shafi na 254, na 254. Bayan ya kawo fasali cikin faɗin muridi wanda yake cikin halin fana'i, wato alfani wanda ya ƙare ya fana'i fi hali sukurihi, a halin sukur nasa mayansa. Wato akwai wani abu wanda sufaye suke shiga, wato kishiyarsa shine as-sahau. Akwai as-sukuru, akwai as-sahau. Wato as-sukuru wato wani mataki ne, wani matsayi ne a sufanci wanda zaka ringa faɗin wani abu wanda kai kanka baka san abin da kake faɗi ba. Matsayi ne a cikin sufancinku. Duk da cewa idan mun zo gurin zancen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da yanayin da mutum yake shiga na sufanci, sai dai shi bai sa shi wannan a matsayin matsayi ba, ku kuma a wajen ku matsayi ne. Amma Ibn Taymiyyah shi kuskure ma ya sa shi a ciki, wanda idan muka zo za mu bayani insha Allah a hankali. To faɗin muridi wanda yake cikin halin maye yayi fana'i, yake halin sukuru, yake faɗin waɗansu abubuwa wanda yake cikin ghaiba, shi ya ɓuya, ya ce ra'aitu Allah wa ma ra'aitu illallah, na ga Allah ba komai na gani ba face Allah. To da Sheikh Ibrahim Inyas ya zo kafa wujja cikin yayi ta'ayidi na wannan fasalin da yayi a ƙasa, na faɗi shafi 254, ya ce ƙala Sheikhul Akbar wal Kibritul Ahmar Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya fil Bab al-Hadi wal 50 wa 300 fi sa'ifa kaza, da har ya kai zuwa ƙarshe. Bayan ya gama, wato sai ya kafa hujja da zancen umda wanda shine babban sheyin kuku a sufanci, shine daga shi kuka ringa ciro irin sufancinku, shine maɓuɓɓuga, shine rijiya, shine wanda yake ma'adin na sufancin kuku. Wato sai Sheikh Ibrahim ya kafa hujja da shi cewa ƙala Sheikhul Akbar, ya kiraye shi da cewa babban shehu, wal kibritul ahmar, wadda farar zaiba kenan mai wahalar samu, wanda shi umda ne, sai ce Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi.
Kaga nan Sheikh Ibrahim Inyas ya nuna cewa shi Ibn Arabi ma akan iya kafa hujja da zancensa a sufancinku. To wannan kenan. Kamar yanda kace Ibn Taymiyyah wato yana yaƙar su Ibn Arabi, gaskiya ne, wanda ku kuma ba kwa yaƙar irinsu. Wanda wannan littafin gashi, littafi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Furqan baina Awliya'ir Rahman wa Awliya'ish Shaitan. In ka duba daga cikin irin waɗanda yake cewa suna da'awa, suna iddi'a'i cewa waliyai sun fi annabawa. Nawa yana da sharhi kenan, mai sharhi ne nawa. In ka duba cikin shafi na 91, cikin shafi na 91 yake faɗi dangane da waɗansu waɗanda suke ganin cewa aƙidar waliyai ma sun fi annabawa. Yace wa qad zanna ta'ifatun ghalitatun anna khatimal awliya'i afdalul awliya'i qiyasan ala khatimil anbiya'i. Yace walam yatakallam ahadun min al mashayikh al mutaqaddimin bi khatamil awliya'i illa Muhammad bin Ali al-Hakim at-Tirmidhi. Yace fa innahu sannafa musannafan ghalata fi mawadi'a, thumma sara ta'ifatun min al-mutaakhirin yaz'umu kullu wahid minhum annahu khatamul awliya. Yace wa qad zanna ta'ifatun, lalle wa'ansu jama'a sun yi zato, ghalita, waɗanda suke sun yi kuskure, sun yi zaton cewa anna khatamal awliya'i, cewa shi wanda yake cikamakin waliyai, afdalul auliya, ya fi dukkanin shauran waliyai, ƙiyasan ala khatamil anbiya'i, wato ƙiyasi akan cikamakin annabawa. Sai yake cewa walam yatakallam ahadun min al mashayikh al mutaqaddimin bi khatamil awliya, wato shehu ne waɗanda suka gabata babu wani daga cikinsu wanda yayi magana game da cikamakin waliyai sai dai Muhammad bin Ali al-Hakim at-Tirmidhi. Yace fa innahu sannafa musannafan ghalata fihi fi mawadi'a, wato shi ya wallafa wani littafi wanda yayi kuskure a cikin wannan littafin. Yace summa sara ta'ifatun min al-mutaakhirin, sa'annan kuma wa'ansu jama'ar daga cikin waɗanda suka zo daga baya suka zamanto wato yaz'umu kullu wa'id minhum annahu khatamul awliya, kowa daga cikin su sai yake rayawa shine cikamakin waliyai, kowa ya raya, wancan ya faɗi, wancan ya faɗi. To cikin nan ku ajiye mun wannan gaba, zan zo in yi magana a kansa, ko da ke kada in koma daga baya. Kaji shi a nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce waɗansu daga cikin waɗanda suka zo a baya kowa ya ringa da'awa shine cikamakin waliyai, shine khatamul auliya, kowa ya ringa da'awa. To yaya zami a nan kuma a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbas, Sheikh Ibrahim Inyas ya ce dole ne kai imani da dukkanin wani walihi kamar yadda ya zama wajibi kai imani da dukkanin wani annabi. Dole ne yana wajaba ka gazgata dukkanin wani walihi kamar yadda yake wajibi ne ka gazgata dukkanin wani annabi. Yace kai hatta wanda ya mayar da da'awa ta wani walihi kamar ya mayar da da'awar annabi ne. In ka duba cikin wannan Kashiful Ilbasa an Faidatul Khatmi Abul Abbasi, ga shafi, in ka duba cikin shafi na 120 daidai, shafi na 120 daidai, me Sheikh Ibrahim yake cewa? Yace kama annahu yajibul imanu bil anbiya'i kullihim, yace kamar yanda yake wajaba, kamar yanda imani yake wajaba bil anbiya'i kullihim, da annabawa baki ɗayansu yake wajaba. Yace wa tasdiqihim, da kuma gazgata su, kamar yanda yake wajaba a gazgata annabawa. Yace wa mahabbatuhum, da kuma san su, wa tasdiquhum kenan, da gazgata su, wa mahabbatuhum, da kuma san su, kamar yanda yake wajaba. Yace kazalikal auliya, kamar haka ne waliyai, wajibi ne kai imani da su, wajibi ne ka gazgata su. Kaga ka gazgata su. To nan sai aka samu waɗansu, wancan ya ce shine khatumul auliya, wancan ya ce shine khatumul auliya. Kuma nan Shehu Ibrahim yana cewa wajibi ne ka gazgata su, kama annahu yajibul imanu bil anbiya'i kullihim, kamar yanda imani yake wajaba da annabawa baki ɗayansu, wa tasdiquhum, da kuma gazgata su.
Ya zama wajibi ka gazgata dukkanin annabawa, wa mahabbatuhum, da kuma san su, dole ne ka so dukkanin annaba. Sai ce kazalikal auliya, kamar haka su ma waliyai. To wancan ya ce shine khatamul anbiya, wannan auliya, wancan ya ce shine khatamul auliya, wancan ya faɗa, wancan yayi iddi'ai. To na wanne zaka ɗauka? To nan kuma sai Ibn Taymiya ke ta sa'an nan waɗansu tawaga daga baya kowa yake da awa shine cikamakin waliyai, wancan ya ce shine, wancan ya ce shine, wancan ya ce shine. Haka Sheikh Ibrahim Inyass yake cewa, ya ce wa man i'taqada al-awliya ya ce wa man i'taqada al-awliya kullahum, dukkanin wanda ya kudirce waliye baki ɗayan su illa wahidan, sai dai guda ɗaya, bi ghairi udhrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, ya ce faqad kadhaba bil jami'i, ya ce haƙiƙa ya ƙaryata dukkaninsu gaba ɗaya, wa barazallaha, yayi fito na fito da Allah bil muharaba, da yaƙi. Wato kaga, wato dukkanin su ya gazgata su, wa kai dukkanin su ya ƙaryata su, dukkanin wanda yayi itikadi ya ƙudurce wani walihi, ko dukkanin wanda ya ƙudurce waɗansu waliyai baki ɗayansu sai dai guda ɗaya, shine ya ƙaryata, bai yadda da shi ba ko bai yadda da abin da ya faɗi ba, to duk ya ƙaryata sauran duk waliyan. Sai yake ta wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin, ya ce kai dukkanin wanda ya komar da da'awar wani wali kamar ya komar da da'awar wani annabi ne. A misali shine wane ya ce shine cikamakin waliyai, sai ka ce baka yadda ba, to duk ka ƙaryata annabawa ne. Shine ka duba da kyau, wa man radda da'awata waliyin, wa man radda da'awata waliyin, dukkanin wanda ya komar da da'awar wani waliyi, ya ce faqad radda da'awata nabiyyin, haƙiƙa ya komar da da'awar annabi. Wa wannan waliyin ya ce shine cikamakin waliyai, sai ka ce baka yadda ba, to duk ka ƙaryata annabawa. To kaga shi nan kuma Ibn Taymiya yake cewa wanda ya fara cewa akwai cikamakin waliyai shine Muhammad bin Ali al-Hakim at-Tirmidhi, shine ma yayi littafi a ciki, ya ce yayi kuskure a ciki a gurare da yawa. Yace sa'an nan kuma summa sara ta'ifatun min al-muta'akhirina yaz'umu kullu wa'idin minhum annahu khatamul awliya. Sa'annan sai wa'insu tawaga daga baya, kowanne daga cikin su sai ya ringa rayawa shine khatamul awliya, kowa ya ringa rayawa. To kaga yaya zami da wannan magana ta Sheikh Ibrahim Inyas da yake cewa kama annahu yajibul imanu bil anbiya'i, kamar yanda imani yake wajaba da annabawa kullihim baki ɗayansu, wa tasdiquhum, da gazgata su, dukkanin annabi dole ka gazgata shi, wa mahabbatuhum, da san su, dukkanin wani annabi dole ka so shi. Yace kazalikal auliya, hakan nan waliyyi dole ne ka gazgata dukkanin wani waliyi. To nan Ibn Taymiya ya ce sannan wa'insu daga baya wancan sai ce shine wannan din dukkanin wani wali shine ke kan dukkanin wani wali, wancan ya ce ai kafarsa nan ya take dukkanin wani wali, wani ya ce tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen wannan dukkanin wani wali a ƙarƙashin sa yake. To kaga kenan. Sa'annan Ibn Taymiya ya ci gaba da bayani, ya ce wa minhum man yad'i anna khatamal awliya'i afdalu min khatamil anbiya'i min jihatil ilmi billah. Yace wa minhum, daga cikin su dai su waɗanda suka zo daga baya, an gane, waɗanda daga cikin sufaye suka yi, wa minhum, daga cikin su man yad'i, akwai wanda yake da'awar anna khatamal awliya'i, cewa cikamakin waliyai afdalu shine yafi min khatamil anbiya'i, shine yafi cikamakin annabawa. Wato shugabannin wannan cewa waliyai akwai wani daga cikin waliyai wanda yake shine cikamakin su, to shi din yafi cikamakin annabawa. Ta wani ɓangare? Ibn Taymiya ce min jihatil ilmi billah, wato ta ɓangaren sanin Allah. Wato daga cikin waliyai akwai wanda yake da'awar cewa cikamakin waliyai ya fi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa annal anbiya'a, lallai annabawa Yastafiduna al-ilma min jihatihi kama za'ama dhalika ibn Arabi sahibu kitab al-futuhat al-makkiyya wa kitab al-fusus. An gane? Fususul hikam kenan. Yace daga ciki din yana faɗin, suna faɗin cewa annabawa, wato wa annal anbiya, lalle annabawa, yastafiduna al-ilma billah min jihati, wato suna samo ilimi na sanin Allah ta ɓangaren shi wannan waliyin. Wato annabawa ma, wato ta shi wannan waliyin suke samo ilimin sanin Allah. Kamar yadda shi yasa zaka ga sun makale cewa Khadiru ai walihi ne. Gashi annabi Isa, wannan Annabi Musa shi annabi ne, amma yana samo iliminsa daga gurin wannan, daga gurin walihi. Shi yasa zaka ga sun dage Khadir walihi ne, haka suke cewa, saboda su nuna ma cewa ga annabi daga cikin ulul azmi yana ce masa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida. Shi yasa suka ce to suke faɗin cewa wa annal anbiya'a, lalle cewa annabawa, yastafiduna al-ilma billahi, suna samo ilimi na sanin Allah min jihatihi, ta ɓangaren sa shi cikamakin waliyan. Hatta annaba sai ce kama za'ama zalika bin Arabi sa'ibu kitab al-futuhat al-makkiyya, kamar yanda Ibn Arabi ma'abocin littafin al-futuhat al-makkiyya ya raya haka, wa kitab al-fusus, da kuma littafin al-fusus, ya ce fa khalafa shar'a wal aqla, wato sai ya saba wa shari'a da hankali, ma'a mukhalafati jami'i anbiya'illahi ta'ala wa awliya'ihi, ya ce tare kuma da saba wa dukkanin annabawa na Allah da kuma waliyan Allah, duk ya saba musu. To wannan Ibn Arabi din shine a nan Sheikh Ibrahim Inyas yake kafa hujja da shi cikin babin sufi, ya ce ya ga Allah. Kaga wannan littafin Al-Futuhatul Makkiyya da Ibn Taymiyyah ya ce sa'ibu kitaba Al-Futuhatul Makkiyya, shi kuma nan Sheikh Ibrahim Inyas cikin wannan Kashiful Ilbashi, wannan Kashiful Ilbasi cikin shafi na 254 shine yake faɗin cewa qala Sheikh al-Akbar wal Kibrit al-Ahmar Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi fil Futuhat al-Makkiyya. Kaga dai littafin shi ma nan sai ya kawo. To shi yasa kaga yanzu Ibn Taymiyyah yana sukan wannan Ibn Arabi, tare da cewa idan suka ce Ash-Sheikh al-Akbar al-Kibrit al-Ahmar shi suke nufi, saboda shine jagoran sufancin su. Hakan nan cikin wannan littafi dai na Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, Ibn Arabi ɗin nan, Ibn Taymiyyah cikin waɗanda yake suka yake cewa ba wali wannan ba sufaye ba ne, waɗanda suke daga cikin sufayen da Ibn Taymiyyah yake nufi. Kamar yanzu nan yanda shi ma a karatunsa wannan bawan Allah, idan kuka ji da kyau, ya ce ai irin waɗanda Ibn Taymiyyah yake suka su ne irin waɗanda suka shiga rigar sufanci, wato amma ba sufayen ba ne. To za mu kuma auna da zancen da Ibn Taymiyyah yake faɗi a cikin waɗannan irin su Ibn Arabi. Tsaya ku ji daidai inda yake faɗi.
Mafi yawa To zaka iske kusan in ka ji ya yaƙi tasawuf, to irin mutanen da muke yaƙa ne a cikin tasawuf mu ma, wato masu sa rigar sufaye amma ba sufaye ba, amma sufaye na haƙiƙa.
To kaga to a wajen shi ma Ibn Taymiyyah, tsaya mu ji. Kaga ya faɗi cewa irin sufayen da Ibn Taymiyyah yake faɗi wannan yake yaƙa su ne irin wanda suke sa rigar sufaye amma ba sufaye ba ne yanda ya faɗi. To tsaya mu ji, shin Ibn Arabi yana daga cikin sufayen da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake yabo, ko yana daga cikin waɗanda yake yaƙa ɗin? Duk daga ƙarshe zan nuna muku hikima na wannan maganar. To sai a nan in ka duba cikin Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, shafi na 101. Ni nawa na ce sharhi ne na Alfurqan, shafi na 101, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa ha'ula'i almutafalsifa qad yaj'aluna Jibril huwa al-khayal alladhi yatashakkalu fi nafsi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wal khayalu tabi'un lil aql.
Yace faja al malahidatu alladhina sharaku haula'il mulahida almutafalsifa wa za'amu annahum awliya'ullahi wa anna awliya Allahi afdalu min anbiya'illahi wa annahum ya'khuduna 'anillahi bila wasitatin. Yace kabin arabi sahibu al-futuhat wal fusus. Yace faqala innahu ya'khudhu min al-ma'dan alladhi akhadha minhu al-malak alladhi yuhi bihi ila ar-rasul. Yake cewa wa ha'ula'i, wa'annan al-mutafalsifa, waɗanda suke ‘yan falsafa, wa'annan ‘yan falsafa ɗin, ya ce qad yaj'aluna Jibrila, suna sanya ma mala'ika Jibril cewa huwal khayal, shine khayal, wato khayal abin da babu shi, an gane, alladhi yatashakkalu fi nafsin nabi sallama, wato wanda yake surantuwa wato a siffar, a cikin siffar annabi sallallahu alaihi wasallama ko a cikin jikin manzo Allah sallama. Wal khayal, shi kuma khayal ɗin nan tabi'un lil aqli, yana bin hankali ne. Yace faja'al al malahidatu, faja'al mulahidatu, ya ce sai wa'annan mulhidai suka zo, alladhina sharaku haula, waɗanda suka yi tarayya da wa'annan 'yan falsafa ɗin, almalahida, waɗanda suke masu yin ilhadi, almutafalsifa, 'yan falsafa, wa za'amu, suka yi mazatan cewa annahum awliya'ullahi, cewa su waliyan Allah ne suka zo daga baya, wa anna awliya Allah, cewa kuma waliyan Allah afdalu min anbiya'illahi, sun fi annabawan Allah ma. Wato suka zo daga baya wa'annan suka haɗu da wa'ancan 'yan falsafa ɗin waɗanda suke ilhadi, da suka haɗu da su sai suka raya su wa'annan mulhidai ɗin, suka raya cewa su waliyan Allah ne kuma sun mafi annabawan Allah. Wa annahum, lallai su ɗin, ya akhuduna anillahi bila wasita, wato suna karɓa ne daga Allah ba tare da wani wasita ba, tsani ba tare da wani tafinta ba, babu wani mala'ika. Kamar yadda zaka ga sun nace suna cewa Khadiru, shi Khadiru cewa waliyi ne, suka ce yana da ilmin ladunni, wato kaga shi daga Allah yake karɓa directly, ba daga Annabi Musa ba. Shi yasa zaka ga duk abin da in ka tsaya da ilimin ka ka hanga, zaka ga duk inda suka fake to akwai inda suke so su bulla. To kaga a nan da suka ce ai su suna karɓa daga Allah ne directly, kamar yadda kuke cewa ai Khadiru walihi ne, amma gashi yanzu ba daga Annabi Musa yake karɓa ba, shi iliminsa daga Allah yake directly. Kaga wannan suna so su ce ma cewa ai walihi, wato shi yana da wani ilimi na batini wanda ba shari'a zai bi ba. Shi yasa suka ce akwai ilimin shari'a, akwai ilimin haƙiƙa, wanda kuma mun sani ƙar'a a cikin Alƙur'ani Allah cewa ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan shari'a, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, sannan muka sanya ka akan shari'a ba akan haƙiƙa ba. Bai ce summa ja'alnaka ala haqiqatin min al-amri ba, a ala shari'atin min al-amri. To shi yasa nan sai ya ce wa'annan suna cewa ai waliyai sun fi annabawa. A nan faidin Sarki Zaki aka samu wani cikin shewunanku ya fito yana cewa akwai waliyan ma ai da suka fi annabawa, ya ce kuma idan an isa a fito a yi muƙabala da shi a haka. Da kuka fahimci ya faɗi abin da ya tona muku asiri, sai a koma aka samu wayansu shashashai nan suna so su tare, wancan ya ce ba haka yake nufi ba, wancan ya ce ai ba su yarda da shi ba, wancan kuma tare da cewa shi sheyi ne a cikin ɗariƙar ku, daga bayansa kuke yara ne ku a ciki, shi wani babban sheyi ne, kuma kun yarda da haka cewa shi ma sheyi ne, amma yanzu ga shi uwa ya fi ku sanin me ainihin ɗariƙar kenan. Amma daga baya sai suka je suna cewa su ai ba su yarda ba. To a nan Ibn Taymiyya yake faɗin cewa akwai waɗanda suna ganin cewa su sun fi annabawa kuma suna karɓa ne direct daga Allah, su wato su ba dole ba ne su bi annabin, ai shi annabin ilimin shari'a yake da shi, su kuma ilimin haƙiƙa suke da shi. Shi yasa suka dage Khadir walihi ne ba annabi ba, saboda su ce ma a nan a cikin shari'a manzon sallama in suka yi wani abu, in ka ga a shari'a ya saba shari'a, sai a ce a wannan kai ba za ka gane ba, wato akwai wani ilimi na haƙiƙa, ilimi na batini, kai ba za ka gane ba. Sai mutum ya zagi Allah sai ce ai ba za ka gane ba ne.
Sai mutum ya zagi manzo Allah sai ya ce ai kai bu za ka gane ba, wani ilimi ne. To irin waɗannan sai Ibn Taymiyyah ce kabin Arabi sahib al-futuhat al-makkiyya wal fusus, ya ce faqala, shi Ibn Arabi yake faɗi, ya ce innahu ya'khudhu min al-ma'adan, wato shi yana karɓa ne daga mabubbuga, allazi akhadha minhu al-malak, wanda mala'ika Jibril ya karɓa ya ɗauka daga nan, wato inda mala'ika Jibril yake cirowa, wato shi ma daga can yake cirowa, ba daga manzan Allah ba, ba daga mala'ika Jibrilin ba. Wa ya faɗi wannan? Ibn Arabi, in ji shi Ibn Taymiyya, ya ce allazi yuhi bihi ila rasul, wato wannan ma'adin ɗin, wato maɓuɓɓuga ɗin, wato wanda shi ma daga shi ne mala'ikan yake cirowa wa manzan Allah wahayinsa, to shi waliyin daga can yake karɓa. Sai ya ce kuma wal ma'adin inda huwa al, wato shi ma'adin a wajensa shine hankali. Shi yasa zaka ga dukkanin wanda suka bata taqdimul aqli ala an-nass, zaka ga hatta a cikin sai mutum ya janyo hadisi cikin Bukhari sai ce wannan ya saba wa hankali. Da haka shi mizaninsa shine hankali, mizaninsa, tare da cewa hankalin bai ishe shi ba, ba shi da hankalin kuma wallahi. Shi yasa malamai suke cewa al-aqlu sarihu muwafiqun lin-naqli sahihi, hankali lafiyayye fresh, wato yana dacewa ne da nassi ingantacce. To wannan shi yake cewa shi wannan Ibn Arabi yake cewa ai shi daga can yake karbowa. To kaga har izuwa an kaje shafi na gaba, shafi na 102, sai Ibn Taymiyya kamar yadda kake faɗi cewa wayanda suka sa rigar sufanci kuma kuna yaƙarsu, sai shi kuma Ibn Taymiyya yake cewa fa inna Ibn Arabi wa amsalahu, lallai Ibn Arabi da irin su irin su, ya ce wa in da'aw, koda sun yi da'awa annahum min as-sufiyya, cewa su suna daga cikin sufaye, ya ce fahum min sufiyatil malahidatil falasifati, ya ce shi din yana daga sufaye waɗanda suke 'yan falsafa, wato wanda suke mulhidai. Yace laisu min sufiyati ahlil ilmi, ba su daga cikin sufaye ma'abota ilimi. Kaga ya kwatanta ya ba da misali da Ibn Arabi. To wannan kuma Ibn Arabi kamar yadda na kawo a cikin Kashiful Ilbas shine jijiya, shine babba, shine asas, shine usul na sufancin ku kuma wanda in ka ji sun ce ash-shaykhul akbar al-kibritul ahmar farazai ba, to Ibn Arabi ne, shine shugaban sufancin kuku. Sannan wannan shi kuma Ibn Arabi ɗin nan Ibn Taymiyya yake faɗi. To kaga yanzu ka ce wai Ibn Taymiyya irin sufayen da yake yaƙa kuma su kuke yaƙa, to kaga wannan ƙarya ne. Wato irin sufayen da yake yaƙa irin sufancin kuke yi, dan wanda yake maɓuɓɓuga na sufancin ku Ibn Arabi ne. Shi kuma Ibn Taymiyya, Ibn Arabi yana daga cikin sufayen da yake yaƙa. To dan haka kaga bu za ka kawo ka ce ai Ibn Taymiyya in yana yaban sufance ka ce wai da ku yake ba. A gurguje su wa'ancan sufaye wanda Ibn Taymiyya yake yabo sufaye ne waɗanda suke ahlus sunna, waɗanda suke ahlus sunna. A gurguje ba daban wannan ba, kaga wannan littafin shi ma na Sheikh Ibrahim wanda na so da in ƙara kawo inda yayi kafa hujja da shi Ibn Arabi, wanda ya ce an masa kashafi ya ga dukkanin annabawa, ya ce har ya ga, har ya karanta wa Allah Alƙur'ani, yayi kaza yayi kaza. Wannan kaga nan ma Sheikh Ibrahim Yas ya kafa hujja da shi wannan bawan Allah ne. To kaga haka, to dan haka kada wani ya zo ya kafa hujja. Naga an ɗauke wuta, zan ɗan gyara da Allah sai in wannan. Na'am, dan haka kaga kada wani ya zo ya kafa hujja da cewa wai ai Ibn Taymiyya yana yaban sufaye saboda ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kaga wannan akwai ha'inci, wanda sufancin ku Ibn Arabi shine asas na sufancin ku. Da haka kakka kawo Ibn Taymiyya ka ce ai ya ce A cikin zancen sufaye akwai abin da ba a ganewa, akwai ibara wanda suke rikitarwa, in mutum bai kaza ba, bai kaza ba, bai shige su ba. Don haka ai ya san da wannan, amma ya jarraha shi Ibn Arabi. Da haka dukkanin wanda kuka kwankwado sufancinku daga shi Ibn Arabi, kamar yanda na kawo a cikin Kashiful Ilbasi, Sheikh Ibrahim ya masa kirari da Ashekul Akbar Al-Kibritul Ahmar. To wannan zalunci ne ku kawo zancen Ibn Taymiyya dai akan sufaye, ku kafa mana hujja da shi cewa ai mu daina sukan ku, saboda Ibn Taymiyya ya ce a daina sukan ku, a cikin zancen ku akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wanda hakan haka ma in ka ɗau littafin As-Safdiyya na Ibn Taymiyya, juz'i na 1, shafi na 267 zuwa shafi na 268, wanda yana yaban wa'ansu wanda ba da irin su Ibn Arabi yake ba, wanda su ahli sunna ne. Yake cewa a cikin wannan littafi, kamar yadda na faɗi shafi, ya ce ashiyuhul akabir alladhina zakarahum Abu Abdurrahman As-Sulami fi tabaqat as-sufiyya wa Abu al-Qasim al-Qushairi fi ar-risala kanu ala madhhabi ahli sunnati wal jama'a wa madhhabi ahli al-hadith kal-Fudail bin Iyad wal Junayd bin Muhammad wa Sa'ad bin Abdullah al-Tustari wa Amr bin Uthman al-Makki wa Abi Abdullah Muhammad bin Khafif ash-Shirazi wa ghairihim. Yace wato manya-manyan shewunai, inji Ibn Taymiyyah, wa'anda Abu Abdurrahman As-Sulami ya ambace su a cikin Tabaqatus Sufiyya, ya ce da kuma Abul Qasim Al-Qushairi a cikin Ar-Risala, ya ce kanu sun kasance ala madhhabi ahli sunnati wal jama'a, akan mazhabi na ahli sunna wal jama'a, wa mazhabi ahli hadith, da kuma mazhaba na malaman hadisi. Yace kal Fudail bin Iyad, kamar Fudail dan Iyad, wal Junayd bin Muhammad, da Junayd bin Muhammad, wa Sa'al bin Abdullahi al-Tustari, da Sa'al bin Abdullahi al-Tustari, wa Amr bin Uthman al-Makki, ya ce wa Abi Abdullahi Muhammad bin Khafif ash-Shirazi, ya ce wa ghairihim, da wa'ansunsu. Yace wa kalamuhum, zancensu irin wa'annan, ya ce mawjudun fi sunna, wato akwai shi a cikin sunna, a cikin hadisai kenan. Wato irin zantuka da suke yi, wato ba zance ba ne wanda za a ce babu shi, a ce kai aibu za a ai kai bu za ka gane ba. Ka ji mutum ya zagi Allah, ya faɗi abu, ya ce kowa Allah ne, ya ce kaza kaza ne, a ce aibu za a gane ba, a ce a'a. To irin wa'annan wa'anda Ibn Taymiyya yake yabo, zancen su akwai shi a cikin sunna. Yace wa sannafu, sa'annan sun wallafa fi al-kutub, wato sun sannafa, sun yi littattafai a cikin wa'annan zantukan nasu. Yace lakinna ba'd al-mutaakhirina, sai dai cewa wani shashi na waɗanda suka zo daga baya, minhum, daga cikinsu, ya ce kana ala tariqati ba'd ahli kalami. Kaji ko? Yace ya kasance shi wannan shashi akan wani ɓangare na hanya, akan hanya na wani ɓangare na masu ilimin magana, masu ilimin zance. Yace fi ba'd furu'il aqaidi, wato a cikin wani shashi na waɗansu aqidu. Zaka ga ba ya tsaya ba ne akan aqida na malaman hadisi, akan aqida na ahlus sunna wal jama'a, inji Ibn Taymiyya. Yace walam yakun fiyan ahadun, babu wani ɗaya da ya kasance daga cikin su ala mazhabil falasifati, akan mazhabin 'yan falsafa, su wa'ancan kenan na farkon wanda Ibn Taymiyya yake yabo. Yace wa inna ma za'arat tafalsuf, ya ce kadai, wa inna ma za'arat tafalsuf, ya ce kadai wato falsafa ya bayyana ne fil mutasawwifatil mutaakhirina, a cikin sufaye waɗanda suka zo daga baya. Amma wa'ancan wanda Ibn Taymiyya ke yabo, wato ba su cakuɗa ilmul kalami ba, ba su cakuɗa ilimin falsafa a aƙidarsu ba. Aƙidarsu aƙida ne na ahlus sunna wal jama'a, aƙidarsu aƙida ne na malaman hadisi, wanda malaman hadisi kowa ya sani mazhabinsu shine a yi aiki da zawahirin nusus, wato ba a yi tawili ba na sifatin lahi.
Wato Ibn Taymiyyah yake faɗi su wa'ancan sufaye na farko ga irin akan abin da suke kai. Sa'annan sai kuma ya ce fasaratul mutasawwifa, wato sai sufaye suka zamanto taratan wani lokacin ala tariqati sufiyyati ahlul hadisi, akan hanya na sufiya sufaye na ma'abota hadisi wani zubin kenan. Yace wahum khiyaruhum wa a'la, ya ce wa a'lahum, wahum khiyaruhum su ne manyan su zababbun su, wa a'lahum kuma su ne manya manyan su. Wato su manya manyan sufaye na farko suna kan hanya na malaman hadisi ne, suna kan hanya na ahli sunna wal jama'a ne. Sai ya ce wa taratan da suka zo daga baya, su sufayen da suka zo daga baya wani zubin suna kan hanyar wa'ancan, wa taratan wani zubin kuma ala atiqadi sufiyati ahlil kalami, ya ce wani lokacin kuma akan aqida na sufaye masu ilmul kalam. Yace fa haula'i dunahum, wa'annan to ba wa'ancan sufayen ba ne na farko. Yace wa taratan ala, ya ce kuma wa taratan a wani lokacin ala atiqadi sufiyatil falasifa, akan aqida na sufaye yan falsafa. Sai ya ce ka ha'ula'il malahida, kamar wa'annan wa'anda suke masu ilhadi. Yace wali hadha, saboda wannan ne ya ce kana ha'ula'i kabin 70 wa nahwihi, ya ce ya'kisuna dinal Islami fayaj'aluna afdalal khalqi almuhaqqiq. Yace wa'annan, ya ce saboda aka ne wa'annan din da ka gani wanda ba su tsaya akan aqida na malaman hadisi sufaye malaman hadisi ba, ba su tsaya akan aqida na Ahlus sunna wal jama'a na sufayen farko ba. Yace nan wataran sai ka tarar da su akan aqidar su wanda suka zo daga baya, akan aqidar sufaye waɗanda suke da ilmul kalam ko kuma ilimi na falsafa. Nan wataran ka gansu a can, nan wataran ka gansu a nan. Sai ya ce to waɗannan zindiƙai ne. Yace waɗannan su ne wanda suke ilhadi. Sai ya ce saboda aka ne zaka ga waɗannan sun kasance kamar irin su Ibn Sab'in, wanda a cikin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbas Sheikh Ibrahim Yas na ga gurare da yawa da ya ringa yabansa, ya ringa kawo zantukansa yana kafa wujja da su. Wanda to kaga kenan wanda zalunci ne, wanda ha'inci ne. Ga inda kuka ciro sufancinku, Ibn Taymiyyah kuma zargin wannan waje yake, sannan ku ɗauko zancen Ibn Taymiyyah ku ce za ku ringa kafa wujja da shi a kanmu, cewa ai shi ma ya ce akwai waɗanda zantukan da ba a ganewa, akwai zantukan da ba a kaza ba a kaza, shi ma ya tabbatar da haka. Sufaye suna da waɗansu ibarori waɗanda suke masu rikitarwa, in baka shige su ba ala ta haƙiƙi kayi kaza. Wannan duk ƙarya ne da kuma rashin fahimtar magana. To kaga sai shi Ibn Taymiyyah yake ta to su waɗannan wato suna kishiyantar addinin musulunci. Yace fa yaj'aluna afdalal khalqi almuhaqqiq kenan, wato suna sanyawa cewa wanda yafi kowa a halitta shine almuhaqqiq, wanda yake da tahqiqi, yake da ilimin haƙiƙa, shine wanda ya yadda kowa Allah ne. Sai malam ya ce wa huwal qa'il bil wahda, shine wanda yake cewa kowa Allah ne, wahdatul wujud. Yace wa idza wasala ila hadha, Ibn Taymiyyah ya ce idan ya kai zuwa ga wannan matsayi na cewa kowa Allah ne, ya ce fala yadurruhu indahum an yakuna yahudiyan aw nasraniyan. A wajensu su irin waɗannan sufaye ba abin da zai cutar da shi in yayi wannan husuli, ya kai wanda kowa Allah ne, yayi fana'i, yayi husuli, ya zamanto kowa Allah ne ya wannan. To a wajensu suna ganin cewa wato ko dai ya zamanto ba Yahude ko ba Nasare, wannan ba zai cuce shi ba. Da haka a gurguje ƴan uwa, abin da za mu fahimta a nan shine kada wani ya ringa ha'inta ku yana janyo zancen Ibn Taymiyyah, ya ce ai ya yabi sufaye, ya ce ai daga cikin zantukansu akwai abin da ba a ganewa, akwai waɗansu ibarori waɗanda suke masu rikitarwa in baka zauna da ya san da haka kuma ya soki Ibn Arabi, ya san da aka yake ta Ibn Arabi aqida samara kyau ce, aqida kowa Allah ce, ya san da haka din cikin zantukan da Ibn Arabi ya faɗi, ya ce yana da aqida cewa waliyai sun fi annabawa, Wanda daga cikin ku malamin ku ya fito, Abul Fatih Al-Miskini ya fito ya faɗi haka, kowa yana ji duk duniya, har yana cewa a fito a yi muƙabala. Sa'an nan daga nan kuma sai ku ce mana ai kaza kaza, ai ku ba haka ba ne, ku ba ku yadda ba, wanda shehu ne a cikin ku. To kaga wannan yanzu dangane da wannan zantukan, kada na ji shi mai sumbatu da ya je yana cewa ai Ibn Taymiyya ya kafa hujja kaza kaza, ai sufayen da yake yaƙa kuma kuna yaƙarsa. A'a, shi daga cikin sufayen da yake yaƙa, amma saboda ha'inci sai wannan bawan Allah ce in ka cire Ibn Arabi, wanda in aka cire Ibn Arabi an cire ku gaba ɗaya, saboda shi ne shehun naku. Kamar yadda yake faɗi, zaka ji yana faɗi kaga.
Mafi yawa idan ka cire fahimtar Ibn Taymiyya akan Ibn al-Arabi, mafi yawa idan ka cire fahimtar Ibn Taymiyya akan Ibn al-Arabi, ayi mun afwa, yana ta Ibn al-Arabi wato Ibn Arabi. A ka'ida malamai sun rabe tsakanin Ibn al-Arabi al-Maliki, shi ake ce masa Ibn al-Arabi da alif da lam a cikin al-Arabi, shi kuma wannan asufi Ibn Arabi al-Hatimi, shi kuma sai a cire alif da lam sai a ce Ibn Arabi. So amin afuwa, baya na ce Ibn al-Arabi al-Hatimi, ina nufin Ibn Arabi. Idan ka cire fahimtar Ibn Taymiyya akan Ibn Arabi al-Hatimi, to zaka iske kusan in ka ji ya yaƙi tasawuf, to irin mutanen da muke yaƙa ne a cikin tasawuf mu ma, wato masu sa rigar sufaye amma ba sufaye ba. Amma sufaye na haƙiƙa ya kawo ta'arifa ɗinsu da dama a farkon fatawan shi.
To kaga shi yasa to faɗin sa wai in ka cire, in aka cire Ibn Arabi babu ku kenan, saboda shine mabubbugar sufancin ku. Shi kuma Ibn Taymiyya, Ibn Arabi Musa har misali muka kawo a cikin Al-Furqan, yana daga cikin wanda suke cewa waliyai sun fi annabawa. To in aka cire Ibn Arabi a cikin fahimtar Ibn Taymiyya, ai ku ba ku kenan, tunda shine ash-Shaykhul Akbar a wajen ku, shine al-Kibritul Ahmar. Da haka wannan yaudara ne. Da haka a gurguje ku yi haƙuri, saboda ko da a ce ba mu wannan ba, zan tsaya a nan, wanda in mun samu lokaci an jima ma ƙarasa sauran. Amma dai wannan karatu abin da ya nuna mana, ya fito mana da cewa shi Ibn Taymiyya a nan idan kuka ji yana yaƙa sufaye, to irin wannan yake yaƙa irin ku, saboda ku sufancinku ba na ahli sunna wal jama'a ba ne, sufancinku daga Ibn Arabi kuka ciro shi, wanda wa'ancan sufaye da Ibn Taymiyya yake yaƙa babu wani wanda ya zo da zikirinsa irin zikirin manzon Allah yake, ba wanda ya zo da ɗariƙarsa, ɗariƙan manzon Allah yake bi, ba wanda ya zo da aƙidarsa, aƙida ahli sunna wal jama'a yake bi. Shi yasa a cikin masadir na wa'ancan ya saba da naku, wanda zaka ga ku a cikin masadir naku akwai al-masadirul kharijiyya, wa'anda daga wani addinin aka ciro. Wallahi akwai abin da daga cikin nasaranci ne. Allah ce Allah yana tajalli a jikin wani abu, ko ai da Allah ya ce inni ana Allahu, cewa Allah ya yi tajalli ne a jikin bishiya, bishiya Allah ya yi magana ne da harshen bishiya, irin wannan abubuwan da kuke cirowa, wanda su ma a cikin Kiristanci haka suke da cewa ai Annabi Isa Allah, Annabi Isa kuma ba Allah ba mutum, cewa akwai lokacin da yake akwai halin nasutu, akwai halin wannan nasutu, akwai halin lahutu, wanda irin wannan abin su ma suna da shi a Kiristanci. Sa'annan akwai abin da suka ciro, ku kuka ciro, an ciro shi ne daga irin masu aƙidar Hindi, wannan Hind. Sa'annan akwai kuma wanda kuka ciro daga falsafa ta Yunaniya. Sa'annan akwai daga cikin masadir naku ku akwai ilmul ladunni, wanda zaka ga shine suka ce ai lokacin da Khadir ya tafi da Annabi Musa, shi Annabi Musa ba shi da wannan ilmin ladunni din, shi yasa zaka ga sun dage waliyi ne. Sa'annan akwai alhawatib, wanda Ibn Taymiyyah a cikin Alfurqan ya kawo da yawa cewa akwai inda suke zuwa shaidanu su ringa kiransu, sai su fito su ringa ai sun ga Allah, sun yi wusuli, sun yi kaza, sun yi kaza, wanda yana daga ciki. Sa'annan akwai al-ahlam daga cikin masdar naku inda kuke ciro aqidarku, wanda shekaran jiya jiya nan ko jiya ne wa ɗaya daga cikin ku Prof Raddi cewa yana cewa ai wato mafarki hujja ne, dalili ne a shari'a, cewa ai yana daga cikin ma sunna ka sanya mafarki wani ɓangare naka, Wanda za ka ringa karɓar shari'ar Allah. Sannan ya kawo 'yansu misalai a zamanin manzo Allah sallama wanda na yi masa raddi, in ka koma za ka ji a wannan shafin. Kaga amma daga can sufayen farko babu wanda ya zo ya ce a ilimi, ya ce ai daga cikin dalilai na shari'a ko cikin malamai na shari'a ba wanda ya ce daga cikin adilla na shari'a akwai al'ahlam, mafarki, cewa shi ma dalili ne waliyi mafarki. Daman wa'annan annabawa daman su wannan yana daga cikin khususiyya nasu, saboda zuciyarsu ba bacci take ba, amma kowa zuciyarsa bacci take. In kuma kace wani waliyi shi ma zuciyarsa ba ta bacci, in ya ga wani abu a mafarki ya zama addini, ya zama ibada, kamar yadda prof ya faɗi, to sai ka dalili. To kaga sa'an nan daga cikin kuma inda ku kuke ciro aƙidar ku, wanda ke maɓuɓɓuga na aƙidar ku, akwai al-ahadisul mawdu'a, hadisai na ƙarya, na ƙirƙirowa, na ƙagowa. Shi yasa zaka ji na sha jinka ina bibiyar ka, in ka zo kana istidlali da wani hadisi, kai ba da'ifancin hadisin nan ne a gaban ka ba, a'a, kai kawai a yadda saboda wata gaba, kamar yadda ka kawo hadisin akwai abdal, akwai kaza kaza, ai kai ba wannan kana so ka tabbatar da cewa ai Ibnu Taymiyya ya yadda akwai hadisin, kai a'a ba wai ingancinsa ba, a'a akwai shi kawai. Wanda zaka ga ɗaya daga cikin sufaye shi ma Imamu wannan akwai littafi na Alfiya na Imamu Suyuti, zaka ga shi ma ya ce ku sufaye wato ku ne mafiya sharri gurin yi wa annabi ƙarya, gurin ƙirƙiro hadisin ƙarya, inda yake cewa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Yace mafiya sharri gurin yi wa annabi ƙarya su ne sufaye. To kaga daga ciki akwai hadisan ƙarya na ƙage na ƙirƙirowa wanda kuna iya ciro aƙidar ku daga ciki, amma wa'ancan sufaye na farko zaka ga ba su da irin wannan, kuma irin su Ibn Taymiyya yake yabo. Zaka ga kuma daga cikin inda kuke ciro aƙidar ku shine tahrifin nusus, wato canja nassoshi na shari'a. Zaka ga kun ƙware gurin canja ga abin da Allah yake nufi, kamar yadda in na zo a darasi na gaba cikin wannan raddi da nake ma, wanda ka je can wani feji daban ka zauna kana tatsuniya, kana canja ayoyin Allah, kana canja wa malamai zantukansu, wanda insha Allah a karatu na gaba a raddin da zan ma na karatun da kai a wancan feji za a ji. To kaga akwai tahrifin nusus wanda ga nassi yanda yake sai kaga an murɗa shi an canja iri-iri sai ya dace da son zuciya, wanda zaka ga shi yasa idan kana so ka wahalar da su ka ce za a tattauna alƙur'ani da hadisi, ka ce ala fahami salafil umma, to wannan yana daga cikin abin da yake ba su wahala. Ba su yadda a tattauna alƙur'ani da hadisi akan fahimtar magabata ba. Shi yasa in ka ce akan fahimtar magabata za su rikice, saboda ba sa so su bi fahimtar sahabbai. Kuma a tun a zamanin sahabbai aka gama komai, aka gama addinin, aka gama sallah, aka gama zikiri, aka gama salatin annabi, aka gama komai. Dukkanin wani ibada wanda Allah ke so sai da aka yi ta a waccan zamani. Shi yasa manzo Allah sallallahu da ya faɗi cewa addini zai karkasu zuwa 73, 72, ya ce duk na wuta ne sai dai guda ɗaya. Sahabbai suka tambaye shi wa'anne ne ɗan, ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da nake kai a yau da ni da sahabbaina. Shi yasa duk wani samfur ki manzon Allah ya baka na yanda za a yi ka gane gaskiya, ba a cewa ana lalibe. To idan za a yi lalibe, ina amfanin turo annabawan wanda Allah yana faɗi rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah yana gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idni wa sirajan munira. Dole ne su yi gargaɗi, su yi bishara. Shi yasa manzon sallama ya ce ma baqi shay'un illa buyyina lakum, ba wani abu da ya saura sai da aka yi muku bayanin sa. Jabir yake ta kai ko da tsuntsu ne yake tashi a sama, fuka-fukan sai yake kada su haka yake buɗe su, ya ce manzon sallama sai ya ambata mana ilimi game da wannan sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ɗaya daga cikin sahabbai Abdullahi dan Mas'ud ya ce khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khattan wa khatta an yaminihi khututan wa khatta an shimalihi khututan fa qala hadha sabili wa hadhihi subulun ala kulli sabili min shaytanun yaɗu ilayhi. Manzo sallama sai dai koma practical, Yayi wani zane guda ɗaya, sannan ya karanta aya faɗin Allah wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula wannan haɗa zuwa ƙarshen aya. Hada wannan qul hadhi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kaga sa'annan ya karanto aya cewa wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ɗayan miƙaƙƙen fattabi'uhu, yace wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi wa'ancan hanyoyi har faratikal manzon Allah. Sannan wani ya ce wai lalibe ake. In lalibe ne to ina amfanin turo annabawan da Allah sai ya ƙyale kowa ya laliba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace na bakku akan hanya fara tatacciya, yace lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Daranta kamar rananta yake, ƙarar yake a haske yake, ba wanda zai zame sai dai wanda ya halaka. To kaga shi yasa daga ƙarshe kaga masadir na wa'ancan sufaye da Ibn Taymiyyah ke yabo ba shine masadir naku ba. Kaga saboda ku a cikin masadir naku akwai al-ahlam, mafarkai. Nan probe yace ai zaka iya ganin abu a mafarki, wani zikiri ya zamanto ibada. Ai yana daga cikin wannan ma ka sanya wai maɓuɓɓuga inda zaka ringa karɓar addinin ka shine mafarki, kuma kai ba annabi ba. Tare da cewa hatta sahabbai in suka yi mafarki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sun kawo manzon Allah ya masa su tamfi kiran sallah. Abdullahi bin Zaid wanda ya faɗi bai dogara da abin da ya gani a mafarki ba, sai da ya kawo manzon sallama ya bashi labari. Ƙarar manzon sallama ya ce inna hala ru'ya haqqin. Kaga nan manzon Allah ne ya mata su tamfi, amma yanzu kai kace zaka iya gani a mafarki. Shi yasa daga ciki kuma hadisan ƙarya kuna kafa hujja da su, kuna gina aqidarku akai, wanda kuma kamar yanda Imam Suyuti ya faɗi yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u mu'tasibina al-ajr fi ma yadda'u. Mafi sharri gurin yi wa annabi ƙarya sufaye. Shi yasa zaka ga kuna sa'annan kuma akwai tahrifin nusus, canja nassoshi, sai ku ce ba fahimtar sahabbai ba. Za a zo ana tattaunawa a aya a hadisi, a dage ka zo ka ce ana ganin annaba a farke, a ce ka kawo sahabin da ya fahimci haka, duk sai ka ga babu. Kaga an canja kenan ma'anar hadisin. Kuma ga sahabbai da suka gan shi a mafarki bayan komawarsa zuwa ga Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma ba kwa jin kunyar in kuka fassara hadisin nan aka zai kai ku ga ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kwa kishin wannan, sai dai saboda a aqida ku ta kuɓuta, saboda ku ce ai Shehu Ahmad Tijjani ya gan shi a farke ya bashi kaza da kaza, saboda a kansa ne kuka gina, sai ku canja manzon Allah, sai ku canja manzon sallama zancensa yanda zai kai ku ga ƙaryata manzon sallama. Dan yace man ra'ani fil manami faqad ra'ani akan fa inna shaytana la yatamassalu bi. Kaga man yana daga cikin siyaghil umum, lafazi ne wanda am ne. Man ra'ani fil manami, duk wanda ya ganni a cikin bacci, kowaye shi inda ya ganni. Kaga fasayarani fil yaqaza, man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Wannan fasayarani sinun ɗin nan kamar saufa ne, in ya ganni a mafarkin to da sannu zai ganni kuma a farke. Tare da cewa fassarar haka babu ita a aikin sahabbai, babu ita a aikin tabi'ai, babu ita a cikin aikin tabi'u tabi'ina, tare da cewa sun ga manzon Allah din kuma a wannan sun gan shi kuma a mafarki. Shi yasa daga ciki wannan gaba ɗaya na ɗauka, ka san wannan ɓarna ce take wa a lokaci kankani kakan iya ɓarna. Yayi surutu da yawa cikin awa ɗaya da wani abu, yayi surutu da yawa da sumbatu mai yawa, amma yanzu gaba ɗaya kawai na yi maganinta. Gaba ɗayan shine kada wani ya ƙara ɗauko zancen Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya kafa mana hujja da shi cewa ai shi ma ya ce a cikin zancen sufaye ba a akwai ibarori da ba a ganewa, akwai kaza kaza. Amma wai yace wai in ka cire Ibn Arabi, wanda shi ma Ibn Taymiyyah bai yarda da shi ba kenan, to in aka cire Ibn Arabi an cire ku gaba ɗaya, saboda shine Ash-Sheikhul Akbar. Shi yasa to wannan kaga shine anan inda zan tsaya. Dukkanin abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ina yi wa malami na fatan alkhairi, ina ganin sa a yanzu live.
Yana tare da mu kuma malam idan an ji kuskure malam sai a yi mana tambihi. Malam Kakisu Ramadan, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma ƙarin gwiwa da ijtihadi da kuma yada addinin Allah da fahimtar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ine wa malam fatan alkhairi.